اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Asabar 17 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 202. In ba manta ba, muna karatu a cikin a babin da makon da ya wuce mun tike da ƙarshen babu listisna, babin da yake bayani akan togaciya. An gane ko? Shine faɗin insha Allah. Idan ka faɗi magana to da nufin za ka yi ko ba za ka yi ba, to ka ce insha Allah. Wannan shine togaciya, shine abin da ake kira da Larabci istisna. Da haka yau za mu tashi babin da ke biye masa. Mala ya ce babun annahyu anil israri ala al-yamini fi ma yata'adha bihi ahlul halifi mimma laysa biharam. Babin da yake bayani akan hani gaburan dogewa akan rantsuwa cikin abin da danginka ko ma'abutanka za su cutu da shi in dai abin ba haramun ba ne. Mutum ya rantse kuma ya ce shi ba zai fasa ba, kuma wannan abin da ya rantse akan zai yin ya dage ba zai fasa ba, wasu za su cutu da shi. To yin hakan kuskure ne a shari'a. An gane ko? Ka rantse ka ce sai na yi kaza, kuma fa yin kazan zai cutar da wasu. To dogewa akan irin wannan rantsuwar a musulunci ba daidai ba ne. Da haka abin da ya fi, idan ka rantse ka ce zan yi abu, kuma sai ta bayyana yin abin cutarwa ce ga wasu, to kai ka yi haƙuri ka yi kafara don kar ka cuci wani. Ba laifi ba ne ka kankare rantsuwarka da kafara, ya fi maka zaman lafiya a kan ka dage ka ce sai ka cika rantsuwar kuma ka cutar da wani. An fahimci wannan? Yawwa. Da haka mutumin da ya wannan dan ya fasa ya yi kafara, ba za a ce bai zama mai cika alkawari ba, ba za a ce ya yi baki bai ba. A wajen masu hankali da tunani wannan abin da ya girma zai ƙara masa, amma a wajen wawaye marasa hankali da tunani da hangen nesa, su ne za su ke ganin wannan kamar ƙaranta ce, faɗuwa ce, zubewar daraja ce. Ina fata an gane. Abin da zai fi fito mana da wannan fili a rayuwarmu ta Kano shine abin da ya faru na rushe-rushe da aka yi. Waɗanda suka yi rushe-rushe sun ce alkawari suka yi wa mutane za su yi rushe-rushe. Amma duk mai hankali ya san rushe-rushen nan ya cutar da mutane, ko ba haka ba ne? Ya cutar da mutane. To a wajen masu hankali, ko da a cikin tafiyan ne, sun gane cewa wannan rushe-rushen ba alheri ba ne. Kuma da waɗanda suka yi alkawarin ba su yi rushe-rushen ba, alkawarin ko ya kai ga rantsuwa sai suka yi kafara, wannan ya fi musu har a wajen Allah. Kuma a wajen duk mai hankali da tunani ba za a ce ka zama ƙaramin mutum ba, baka cika alkawari ba. Girman ka ma sai ya daɗa me fitowa. Shi yasa zaka ga ko a social media ake maganan nan, waɗanda ba su san kansu ba su suke cewa an yi daidai. Inda daidai aka yi, kotu ta ce a biya? Me amfanin in yi abin da yau gobe kuma sai na biya? Yanzu kamar uba ne ya ce sai ya karya ɗansa. Ɗanka ne ya maka laifi ya fusata ka, sai ka ce sai na karya ka. Aka ce yi haƙuri, ya ce wallahi na rantse sai na karya shi. Kuma sai ka karya shi, sai ka kai shi ɗori, kuma ka zo kai jinyarsa. To me amfanin wannan? Ya yi hankali kenan? Allah ya sa mu dace. Hadisi mai lamba ta 1074, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallahi na rantse muku da Allah, ku ga wa yake rantsuwar kuma da wa ake rantsuwar. To sannan sai mu fahimci akan me zai rantse. Wannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci mu lura da su a wannan hadisin.
Wa yake rantsewa? Annabi fa. Da wa yake rantsewa? Da Allah fa. Akan me yake rantsewa? Wanda shi annabi ko bai rantse ba ya faɗi magana akwai shakka? Amma dan muhimmancin ta zai rantse. Bari ku ji. Yace wallahi na rantse muku da Allah, li an yalijja ahadukum bi yaminihi fi ahlihi, ɗayan ku ya dage da rantsuwarsa game da ma'abutansa, ‘yan garinsu ne, danginsa ne, abokansa ne, mutanensa ne, duk kalmar ahlihi ta ƙunshi haka. Ka dage da rantsuwarka akan mutanenka, ka ce kai ba za ka fasa ba, kai sai ka cika, kuma rantsuwar za ta cutar da su. To yin hakan afamu lahu, ya fi masa zunubi inda Allah, a wajen Allah, min ayyu utiya kaffaratahu allati iftarada Allahu alaihi, sama da ya fasa rantsuwar yayi kafara. Mana in ma karya rantsuwa laifi ne, to cika ta dan ka cutar da wani yafi me? Yafi laifi. Yanzu ka ce ni ba zan karya rantsuwa ba, ai karya rantsuwa laifi ne, to an ji. To kuma cika rantsuwa ka cutar da wani shi kuma me laifi ne da yafi wannan. Domin shi wannan Allah ya bashi mafita, wancan fa bai da mafita. Idan ka rantse ka cuci wani, wani in ya yafe fa wani ba zai yafe ba. Ita kuma kafara rantsuwa kowace iri ce, in kai mata kafararta da Allah ya ce kai, ka sha, an wuce wajen. Amma yanzu kamar abubuwan da muke jin labari lokacin da aka yi rusau ɗin, akwai mutanen da sun mutu. Yanzu sun mutu, ya za ka yi da su? Dole hukuncin sai an je lahira fa kenan, shari'ar ba a nan ba. Ba wanda zai yafe maka yanzu, wanda zai yafe din shine kuma baya nan. Baya nan. To kaga wannan shine hadarin abun. Shi yasa bisa ga ƙauna da kuma sauke haƙƙin nasiha muke kira ga gwamnatin Kano mai albarka ta fito ta nemi yafiyar mutane wallahi. Amma wallahi wannan abin a rubuta a ajiye, za mu haɗa filin alkiyama Allah zai hisabi. Sauƙin abin ku nemi yafiyar mutane a yanzu, tun suna raye, tun kuna da lokaci. Ina fata an gane. Allah ya sa a gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Aymani wan Nuzur. Babu qaulillahi ta'ala la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Babun nazarul kafiri wa ma yaf'alu fihi idza aslama. Babun da yake bayani akan bakancan kafiri, ma'ana hatta kafirai suna bakance. Mun riga mun yi magana akan meye bakance, an riga an san meye bakance. To shi sharaɗin bakance ba sai kana musulmi ba, har wanda ba musulmi ba yana iya bakance. In Allah ya yi min kaza, ni kuma zan yi kaza. Daman yana daga cikin abin da annabi ya zo ya tarar mutane suna yi, mutane suna bakancan su. An gane ko? Tun lokacin jahiliya. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin abubuwan da ya ce a je a yi aikin haji dan shi, ko cikin abubuwan da in an je aikin haji ake yi, cika bakance. Wani zai ce in na je ɗakin Allah sai na yi kaza, in dai Allah ya bani iko na je aikin haji sai na yi kaza. To har lokacin jahiliya Larabawa suna haka. Shi yasa Allah ya ce waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq, su je su cika bakancansu kuma su yi dawafi ga ɗaki yantacce. To idan mutum aka yi sa'a ya yi bakance lokacin shi ba musulmi ba ne, kuma daga baya sai ya musulunta, shin bakancen ya tashi ko yana nan? Shine abin da za mu ci. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1075, hadithu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, hakika Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, innahu kana alayya i'tikafu yawmin fil jahiliya, na yi alƙawarin ko bakancan zan yi itikafi na wuni ɗaya tun a lokacin jahiliya, tun ma musulunci bai zo ba, na bakancan zan ware wani wuni ɗaya in yi itikafi a cikinsa. Itikafi kamar yadda muka sani shine zama a cikin masallaci da niyyar ibada na wani lokaci, sawa'an awa ɗaya ce, kwana ɗaya ne, sati ɗaya ne, ba yi da iyaka, gwargwadon yadda za ka iya.
Ba sharaɗi ba ne sai a watan Ramadana, amma yinsa a Ramadana yana da falala. Shi yasa a ayoyin azumi a suratul Baqara a ƙarshe sai Allah ya ciko da maganar itikafi, ba wai dan kaɗai a Ramadana ake itikafi ba, a'a, sai dan ya nuna falalar yinsa ɗin a me? A Ramadana. An gane ko? Shine ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. A cikin jerin ayoyin azumi ne. Tun daga ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat, har zaka zo wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Da ka itikafi a watan Ramadana ya fi falala, amma mutum yana iya yin sa ba ma a watan Ramadana ba. Umar nan da yayi alkawari ko ba kancan zai yi itikafi, lokacin ma ba a saukar da Ramadana ba. Da aka ballantana ka ce ai itikafi sai a Ramadana, a'a. Ganin ya fi falala a Ramadana shi yasa mutane duk suka tare suka dawo yi a Ramadana. Amma ko kai yanzu ka ce za ka yi itikafi a gobe yayi, kawai sai ka san ka'idoji da dokokin itikafi. Kuma yin sa a masallacin Makka ko Madina ko Baitul Maqdis ya fi lada sama da yi a kowane masallaci a duniya. To sannan a masallatan unguwa kuma yi a masallacin Juma'a in zai biyo ta ranar Juma'a ya fi ka yi shi a masallacin kamsu salawat. An gane ko? To wannan shine. To da haka Sayyidina Umar tun kafin zuwan musulunci yayi alƙawarin zai yi bakance, yayi zai yi itikafi, yayi bakancen zai yi itikafi. To sannan kuma a nan ya ce na wuni ɗaya. A Ramadan za mu ga mutane suna yin kwana 10 ƙarshe. Shin dole sai a kwana 10 ƙarshe? A'a, shi ma a 10 ƙarshe ya fi falala ne. Shin dole sai an yi kwana 10 daka? Ba dole ba ne. Ko a 10 ƙarshen ne kai na kwana ɗaya yayi, in dai iya na kwana ɗayan za ka iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a dukkan Ramadana yana yin itikafi ne na kwana goma goma, kuma da ba a 10 ƙarshe yake yi ba, a 10 tsakiya yake yi. Amma a shekarar da zai rasu ne yayi 10 tsakiya har zai fito, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya masa ai daren Lailatul Qadr a 10 ƙarshe ake samun sa, sai ya shiga 10 ƙarshen. Da haka a shekarar itikafin kwana 20 yayi, 10 tsakiyar da ya saba da 10 ƙarshen da aka ce masa a nan Lailatul Qadr take. Ina fata an gane. Almuhim, babban abin da ake so ga mai itikafi in ya shiga ya shagaltu da ibadar Allah. Hatta karatu na ilimi ba a so a yi a itikafi. Kawai zikiri, salati, salloli, yawan karatun Qur'ani shi ake so. Amma zaka ga mutane yau abin mamaki, har da jaridu suke shiga itikafi, har da rediyo ta jin BBC da kaza. Mutum ya shiga itikafi kuma ka gan shi online. To itikafin kake ko chatting kake? Ko kuwa lahira da lahira kake chatting? To kaga wannan wargi ne da wasa. Wani zaka ga ya shiga itikafi amma kuma daga masallacin yake kasuwancinsa a kasuwar Sabon Gari ko Singa ko makamancin haka. Ya aje yara a can sun buɗe kanti, amma duk lokacin da aka zo aka taya kaya sai an bugo masa kirrin kirrin, Alhaji an taya kaza, a sallama, kuma ya ce eh a sallama. To ka fita ka koma kasuwar kaman, ba hafi ma ba kana taɓata credit ɗinka, kana son kai kasuwancinka. To da haka mu lura da kyau, shi itikafi ba yawan kwanakin ba ne, a'a ingancinsa ne ko mun ƙanƙantar lokaci. In dai ka haƙura za ka iya kashe wayarka, ka haƙura da jaridarka, ka haƙura da dukkan wasu shigulgulanka, ka tara hankalinka ka keɓance da Ubangiji ko wani awa ɗaya ka yi madalla da haka. Domin da haihuwar yuyuyu gwara ɗa ɗaya ƙwaƙwara. Mai itikafi baya zuwa dubiya, baya zuwa jana'iza, duk waɗannan abubuwan da ake baya yi. Nana Aisha ta ce ba na fita in ina itikafi sai fitar ta zama dole dan buƙatar ɗan adantaka. Za ka yi wanka ne, za ka kama ruwa ne, janaba ta same ka za ka je ka yi wanka, za ka sabo alwala. Ta ce wannan ne kaɗai yake fitar da ni in ina itikafi. Ta ce a gidana wani lokaci akwai mara lafiya mai jinya, amma in na shiga bana tsayawa mu gaisa. La as'alu anha illa wa ana marra, bana tambayar ya jiki sai a tafiye a tafiye, a tsaitsaye nake cewa to ya jiki ya jiki, ko zama ba a yi, a yi abin da za a yi a dawo. To wannan shine cikakken itikafi. An gane ko? To da haka Sayyidina Umar ya ce na yi bakancan zan yi itikafi na kwana ɗaya a lokacin jahiliya, ma'ana tun ban musulunta ba, tun ma addinin musuluncin bai zo ba. To shine yanzu kuma ya zo ya musulunta. To.
To shine yake tambayar Annabi, shin in cika wannan itikafi ko kan in cika? Fa amarahu ay yafiya bihi, sai Annabi ya umarce shi ya ce je ka cika. Saboda ka'ida duk bakancan da aka yi na yi wa Allah da'a to ana cikawa, amma duk bakancan da aka yi na za a saba wa Allah shi kuma fa ba a cikawa. Hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ce man nazara ay yuti Allah falyuti'hu, duk wanda ya bakancan zai wa Allah da'a to ya cika, yayi wa Allah da'a. Wa man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi, duk wanda ya bakancan zai saba wa Allah, zai yi wani abu na zunubi, to kar ya cika wannan bakancan. To da ka bakancan itikafi bin Allah ne ko saba wa Allah? Bin Allah ne, domin itikafi ibada ce, Allah ya yarda da ita, da haka yin ta biyayya ce ga Allah. To da haka ko kafiri ne yayi zai cika, ko ya musulunta ko bai musulunta ba. Qala, mai ruwaya Abdullahi dan Umar ya ce, wa asaba Umaru jariyataini min sabi Hunainin, sai Sayyidina Umar ko Sayyidina Umar ya samu ganima ta ‘yan mata guda biyu daga yaƙin Hunainu. Da aka je yaƙin Hunainu aka yi, aka dawo aka samo ganima, Annabi ya zo ya rarraba. Cikin ganimun nan ko ganiman nan akwai mata da aka samo a matsayin bayi. To an ba wa Sayyidina Umar ‘yan mata guda biyu. Fa wada'ahuma fi ba'd buyuti Makka. Umar sai je ya aje su a wasu gidaje na mutanen Makka, ya kai su ajiya ko ya ba su masauki a nan, ya ce ku zauna a cikin garin Makka. Ƙala, mai ruwaya Abdullahi ɗan Umar ya ce, famanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sabi Hunainin. Ana tsaka da haka sauran bayi da aka samu na yaƙin Hunainu ɗin, duk sai Annabi ya musu kyautar ‘yanci, ya ce ku je kun zama ‘ya'ya, mun sake ku, babu nauyi na bauta a wuyanku. To wannan Annabi ya yi musu haka ne nasa da suka rage wanda suke hannunsa, amma sauran wanda ya raba wa sauran sahabbai kowa nasa suna hannunsa, shi ma in ya ga dama ya yanta, in ya ga dama kuma ya ci gaba da riƙe su a bayi. To ana tsaka da haka Umar ya riƙe nasa suna matsayin bayi, sai ya ji ai Annabi ya saki sauran ya yanta su. Abdullahi dan Umar ya ce faja'alu yas'auna fi sikaki, sauran da aka bawa yanci sai suke ta yawan su a garin Makka, su shiga wannan lungu su fita, su shiga wannan kwararo su fita, duk ana ganin su a gari. Faqala Umar, sai Umar ya gansu, bawa kuma a gan shi sake babu wata igiya a wuyansa, yana ta yawo inda ya ga dama. To shine sai Umar ya ce ya Abdullahi, ya ce da ɗansa Abdullahi, kai Abdullahi, ya ce unzur ma haza, je ka binciko mun me ke faruwa ne, ya na ga bayi a gari suna ta yawo an sake su. Faƙala, sai Abdullahi ya ce da mahaifinsa Umar, manna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala sabi, ai Annabi ya musu kyautar yanci ne, ya yanta su, shi yasa ka gansu a sake suna ta yawo. Ƙala, sai Umar ya ce da ɗansa Abdullahi, izhab fa arsilil jariyataini, to kai ma je ka ka saki waɗannan ‘yan matan guda biyu nawa da aka aje a wani gida, ni ma na ‘yanta su. To wannan yake nuna maka irin biyayyar da sahabbai suke wa Annabi. In suka ga Annabi yayi kyauta da abinsa, to su ma ba sa barin nasu, sai su kyautar dan su koyi da shi. Wannan shine tsantsar soyayya. Amma kana son mutum shi yayi kyauta, kai ka zama marwaci. Yanzu kai tutiyar kai masoyin Annabi ne, amma kai bakin marwaci ne. To shi Annabi a ɗabi'arsa ba ruwa. Ba za a ce maki ba ne ba kai, amma dai soyayyar ka bata kai ba. Su sahabbai duk abin da suka ga Annabi yayi kwatantawa suke, duk da ba za su iya kamo shi ba, amma suna kwatantawa. Shi yasa wata rana Annabi yana sallah da sahabbansa, duk kafafuwansu da takalmi, shi ma da takalminsa. Kawai sai suka ga ya cire takalmansa a gefe, duk su ma sai suka cire nasu. Ya za a yi Annabi ya cire takalmi su su zauna da nasu? Ba zai yi ba. Da aka idar da sallah ya juyo, sai ga duk takalma reras a gefen mutane sun ciccire. Ya ce me yasa na ga kun cire takalman ku? Suka ce ai kai muka ga ka cire naka. Da na gaba ake ganin zurfin ruwa ko? Sai ce ai ni Jibrilu ne ya zo ya gaya min nawa takalmin a ƙasansa akwai najasa, sai na cire. To kaga ai shi ya ne masa wahayi. Su tunda ba a yi musu wahayi, su abin da aka ce su yi koyi da shi. Shikenan. Wannan ita ce tsantsar koyi, tsantsar soyayya. Na sha gaya mana asar ɗin Abdullahi ɗan Umar.
Abdullahi dan Umar ya taho zai je aikin haji a hanya, sai yake tambayar manyan sahabban da suka yi aikin haji tare da Annabi. Tunda aka fito daga Madina yake tambayar su, duk abin da kuka san Annabi yayi a hanya ku gaya mun, in an je wajen ku gaya mun. Da aka je wani waje sai suka ce masa, da muka zo nan da Annabi ya tsaya ya kama ruwa, Abdullahi dan Umar ya tsaya ya sauka daga kan raƙuminsa, ya je ya durƙusa, ya tsuguna kawai ya tashi ya sa wandonsa ya dawo. Ake tambayar sa, ya aka yi ba kai komai ba kawai ka durƙusa? Ya ce to Annabi ya durƙusa a waje ni in wuce, waye ni? Kaga wannan ita ce tsantsar biyayya. Amma abin mamaki, kai yau Annabi ne zai ce ai abu, kai kuma ka ce a'a ba komai in an saba. Kuma har wani ya rinka ganin kawai kana da hankali. Ko kai ka ɗauki kanka mai hankali ba kai wa kanka adalci ba, ballantana wani ya kalle ka mai hankali. Annabi yayi abu kai ka saba, ko ka ce ba laifi a saba. Da wani ya ce wai ba laifi in so in danta shine ka aske gemun ka, ka saki wandonka. To abin tambaya, kai me a cikin miyar kuka? Daddawa ce ko sai dai daddawa ko sarkin wari? Manzo Allah ya ce afful liha, ku cika gemu. Kuma ya ce izarul mu'mini nisfu saqaihi, yadda ake gane muminin ƙwarai tufafinsa baya wuce ƙwaurinsa. Ma asfala min alka'abaini min alizari fa fin nari, duk abin da ya wuce idan sawu na tufafin ɗa namiji sai an ƙona shi da wuta. Wata rana Annabi ya ga Abdullahi dan Umar da wando irin wandon ya zazzabo ɗin nan, yayi ƙasa ƙasa kamar zai ja ƙasa. Sai manzo Allah ba wai dan bai san waye ba, ya ce waye wannan? Sai ce ya ma'aikin Allah ni ne. Yace kai waye? Yace ni ne Abdullahi. Sai ce inda gaske kai Abdullahi ne to daga wandonka. Ba fa bai san sunansa ba. Kalmar Abdullahi me take nufi? Bawan Allah. Yace to inda gaske kai bawan Allah ne daga wandonka. In kunta Abdullahi farfa izaraka. To amma yau lalacewar mu ta kawai a garin Kano har da sunan sojan baka zaka ce wai kai a ganinka, to wai kai wa? In dantani ne ka ce ka aske gemun ka ma ka saki wandonka. Kai, lalacewa ta kai lalacewa, Allah ya kiyaye. Ka san idan lalacewa ta yi lalacewa, mutum sai ya ga idan aka dasa masa lasifika ya kai ya faɗi komai, ba littafi, ba aya, ba hadisi, kitabun ra'asi. Kuma da yawan mutane suna ɗaukar, kamar yadda na sha faɗa zan nanata, idan mutum ya je certificate ɗinsa na languages, musamman aka yi rashin sa'a ya karanta Arabic language, to shi sai ya rinka ganin zai iya fassara kowace aya. Ba zai gane shi jahili ba ne sai ya yi katoɓarar ilimi. Certificate a languages baya baka lasisin ka fassara Qur'ani, domin ba luga ce kaɗai ake fassara Qur'ani da ita ba. Shi yasa sai kaga mutum ya zo ya ta tumbele a hadisai. Ai Annabi ya ce khairun nasi man yanfa'un nas, haka ne, fiyayyen mutane mai amfanan mutane. To amma wani amfani? Azala ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku wanda ya koyar da Qur'ani, ya koyi Qur'ani ya koyar, shine abin da ake nufi da khairun nasi din. Domin manzon Allah in ka ce gina tituna da 'yan siyasa suke shine khairukum man khairun nasu man yanfa'un nas, ga mana titi ɗaya da Annabi ya gina, titi ɗaya da manzon Allah ya gina har ya bar duniya. Amma Annabi abin da aka san shi da shi karantar da Qur'ani, wannan shine khairiyar. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da Qur'ani dan kai bayanin sa, kuma bayanin ya zo yayi. Da haka da Allah muna gaya waɗanda suka yi certificate na Arabiya a koma kuma a yi karatu, a koma a yi karatu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Fardil Khumsi, babun ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yu'til mu'allafata qulubuhum, abin da manzo Allah yake bawa mu'allafatu qulubuhum. An gane ko? To da haka dai mutumin da yake ba musulmi ba yayi bakance ya musulunta, to zai cika wannan bakancen nasa. Musulunci bai ɗauke masa wannan bakancen ba, in dai bakancen nan ba na saban Allah ba ne. To haka nan ko musulmin ne ma yayi bakance Kuma bakancan ba na saban Allah ba ne, to sai yayi me? Sai ya cika. Amma ko musulmi ne ko wanda ba musulmi ba yayi bakance kuma bakancen na saban Allah ne, to ba zai yi me ba? Ba zai cika ba. Ina fata abin ya fito fili. Babun at-taghlizu ala man qadhafa mamlukahu bizina. Babun da yake bayani akan kausasawa wacce shari'a ta yi ta fuskar yin mummunan tanadi na azaba ga mai gidan da ya yi wa bawansa ƙazafi na zina. An gane ko? Kana takamar kai mai shi ne, kai uban gidansa ne, sai kai masa shari, to wallahi akwai hisabi a lahira. Akwai hisabi tsakanin bawa da mai shi a lahira. Idan mai bawa yayi wa bawan ƙazafi a duniya ba a yi masa abin nan, ba a yi masa haddi. Amma a lahira fa za a yi masa. To shi ku haddi gwanda a yi maka a duniya da a ce sai an je ina? Lahira. In kai laifi kaga Allah bai kama ka a duniya ba, daina murna, karanka ya kama zaki. Masu hankali da tunani sun gwammace su yi laifi a duniya, a nan Allah ya tona musu asiri a yi musu hukunci, sama da ya basu a je lahira. Domin Allah ya ce kazalikal azabu wal azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Wannan ta duniyan ma azaba ce, amma ta lahira ta fi da a ce kun sani. A ce Allah ba zai maka bulala, bai sa an maka bulala kazafi a duniya ba, ya ce sai an je lahira za a yi. To kar ka ɗauka sauƙi ne, ba sauƙi ba ne. A duniya ɗan uwanka ne mutum zai maka, amma a lahira wa zai ma? Mala'ika ne. To haka kutufan mala'ika da kutufan ɗan adam ɗaya ne. To da ya kamata mu gane. To da iyayen gida waɗanda suke da bayi ko waɗanda suke da yara, kai har iyaye waɗanda suka haifi ‘ya'ya, ku yi musu adalci, domin akwai hisabi tsakanin ‘ya'ya da iyaye, akwai hisabi tsakanin miji da mata, akwai hisabi tsakanin ubangida da yaransa, akwai hisabi tsakanin dukkanin mutane. An gane ko? Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hadisi mai lamba ta 1076, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, sami'tu Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam, na ji baban Alqasim amincin Allah ya kara tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa, man qazafa mamlukahu, duk wanda yayi wa bawansa ƙazafi, ya ce da shi mazinaci ko ya ce yayi zina, alhalin duk ƙarya ne, yarfa ne. Wa huwa bari'un, alhalin ƙarya yayi masa, bai yi ba, kuɓutacce ne shi, mimma ƙala, daga abin da ubangidan nasa ya faɗa, juli da yawmal qiyama, sai an zana shi ubangidan a ranar tashin alƙiyama, illa ay yakuna kama qala, sai dai in bawan yayi abin da mai gidan ya ce yayi na zina, amma matuƙar bai yi ba, to a lahira sai an saka masa. Kuma ka sani duk abin da za a yi maka na hukunci a duniya, ƙololuwa waɗanda za su sani ‘yan garinku ne, su ma ba dole kowa ya sani ba, wani ma har ai a gama a garinku ba zai sani ba. Duk yadda labari ya kai labari, duk wutarsa da yaɗuwarsa a garinku, ya yi wata ɗaya yana trending, ƙololuwarsa daga nan ya yi me? Ya ƙare. To amma a lahira kowa sai ya sani, da mutanen farko da mutanen ƙarshe da mutane da aljanu da maza da mata. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Zaka ranar da Allah zai tara mutane baki ɗaya, a ranar zai ce to ga wani dan wani jikan wani wanda yawa bawansa kazafi rana kaza ga watan kaza, kuma ƙarya ne, mala'iku ku zo ku zane shi. Kuma kowa sai ya ji, kowa sai ya gani, domin a wannan ranar kowa yana sauraro da abin da Allah yake faɗa. Ba wanda ana wannan filin zai ce an yi wani abu bai ji ba, ko hankalinsa yana wani waje. A'a, yawma izin yattabi'una da'iya la iwajala, ranar da dukkanin mutane za su kasa kunne zuwa ga mai maganar da ba a kauce masa, mai kiran da ba a ba da uzuri ga biran ansa kiransa.
Wa khashatil aswatu lirrahmani, kuma ranar kowa yayi tsit. Amma a yau in taro yayi taro, wani ma can hayaniyarsa yake, wani ma wayarsa yake amsawa, wani ma a makabarta zaka ga ana ta binne mamaci, shi wayarsa yake, shi hirarsa yake. To filin alkiyama ba haka ake ba. Filin alkiyama ba wani abin da yake ɗaukar hankalin kowa, kowa yana sauraron abin da ake cewa. Da haka duk abin da ake kowa yana ji, kowa yana gani. Ala tasma'u illa hamsan, nishin mutane kawai kake ji, amma banda nishi ba wata hayaniya ko wata hargowa. Kaga idan mutum ya gane babban tashin hankali shine tonan asiri na ranar tashin alkiyama, ba wai tonan asiri na duniya ba. Amma da yawan mutane sun fi jin tsoron kunyar duniya akan me? Ta lahira, wal iyazu billah. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Da haka abin da wannan yake nuna mana, yin hisabi a ranar gobe kiyama tsakanin shugabanni da mabiya, hatta bayi da waɗanda ake mallaka da iyayen gidansu sai an yi hisabi. To ina maganar kuma shugaba da talakawansa? Ai tazarar bata kai tsakanin bawa da ubangijinsa ba. In dai tsakanin bawa da mai gidansa za a yi hisabi, to tsakanin shugaba da talakawa ma za a yi hisabi. Ina ba ta an gane. Babun it'amul mamluki mimma ya'kulu, babun da yake bayani akan ciyar da bawa daga abin da kai mai bawan kake ci, haka ake so. Wanda yana daga cikin karamci da falala, an gane ko, da kuma shugabanci na gari, ya zama babu bambanci tsakanin abincin manya da na yara, abincin mai gida da yaran gida, abincin shugaba da talakawa, ya zama duk ɗaya ake ci. An gane ko? A wasu ƙasashen zaka je ka tara haka ne. Yanzu idan ka je ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa, zaka ga hatta kalar kaya talakawa irinsa suke sawa, shi manyan suke sawa, duk da ba a rasa ɗan bambancin da ba a rasa ba. Amma mu zaka tara a nan ba haka ba ne ba. Da haka yana daga cikin shugabanci na ƙwarai ya zama rayuwar shugabanni bata bambanta da rayuwar talakawa ba. Ƴaƴan shugabanni ya zama makarantar ƴaƴan talakawa suke yi, to nan ne abubuwa za su gyaru. Amma matuƙar shugabanni ƴaƴansu za su yi makaranta ta daban, talakawa ƴaƴansu su yi makaranta ta daban, kar kai tsammanin ilimi zai gyaru, ba zai taɓa gyaruwa ba. Matuƙar shugabanni za su je asibiti daban, talakawa su je asibiti daban, kar ka taɓa ɗaukar hakan lafiya za ta gyaru, wallahi ba za ta gyaru ba, ba za ta gyaru ba. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ba za mu manta da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ba, Allah ya kai rahama gare shi. Sarki kowa ya sani ƴaƴansa suna karatu ne a makarantar ƴaƴan talakawa, shi kaɗai ne babba a Kano da ya aje wannan tarihi. Firamaren da ƴaƴan talakawa suke nan ƴaƴan sarki suke yi, ba wani zancen akai ƴaƴansa private, ba a yi. To amma kowaye gwamna a Kano gaya mana ƴaƴansa ba makarantar ƴaƴan talakawa suke yi ba. Kowaye gwamna a Kano haka ne. Kowaye gwamna a Kano ka gaya mana asibitin da yake zuwa da ƴaƴansa da matansa ba shi na ƴaƴan talaka suke zuwa ba. To muna ba wa masu mulki shawara, in dai da gaske gyara suke so, to mu haɗu da mu da ƴaƴanku a makarantun gwamnati. Wannan zai taimaka ku yi kishi ku gyara. Gwamnan Kaduna wanda ya shuɗe ya yi ƙoƙarin yin haka ko? El Rufai ya sa ƴaƴansa su ma su je makarantar gwamnati, wai don ya nuna a matsayin misali don a gyara makarantar ƴaƴan talakawa. To haka nan inda gaske ne mu rinka haɗuwa da matanku a asibitocin gwamnati da mu da ku baki ɗaya, wannan zai taimaka wajen ya gyaru. Dan in sun san suna zuwa wajen za su yi me? Za su gyara. Amma matuƙar za su yi nasu daban mu namu daban, to abubuwa ba za su taɓa gyaruwa ba tsakani da Allah. Wannan ita ce gaskiya. Allah ya ba su ikon kwatantawa. Wa ilbasuhu mimma yalbas, kuma ana so a rinka yi wa bawa tufafi irin wanda kai ma ubangidansa kake sawa. Wannan yana daga cikin karamci da girmamawa da mutuntawa, kuma za ka fi samun cikakken lada. Idan yau kana ganin shi bawa ne, shi yasa ka bashi abinci gwalagwaji ko sai da ya lalace ka bashi. In yau kana ganin saboda shi talaka ne, shi yasa riga sai da ta tsufa ko ka ɗinka masa kilarita, to ka ƙaddara Allahn da yasa ka zama shugabansa shi ya zama na ƙasa da kai, yana fa iya canja halin. Gobe ya zama shi shine ubangidan, kai kai ne yaron. Tsakaninka da Allah, in kai ne yaron zaka so a yi maka haka? To da haka Allah ya nemi mana magana ne Magana irin ta hankali wadda dukkan ɗan adam zai fahimta, wajen taimako, wajen sadaka, wajen ciyarwa. Ya ce ku sani ‘yan uwanku ne mutane kamar ku, ganin damar Allah ne dan amfanin junanku ya sa wasu suka fi wasu, domin ita rayuwar ba zai yi a tafi kai ɗaya ba, dole sai wani ya ɗan ɗara ɗaya, wani sa'an ɗaya, wani koma bayan ɗaya, wani ya wuce ɗaya, to sannan rayuwar za ta yi kyau. Ita rayuwa in aka ce kowa kai ɗaya muke ba za ta yi ba. Ina faɗa kullum, ina nanatawa, ga 'yan yatsunmu nan current example, misali na kusa Allah ya gwada mana. Yanzu 'yan yatsunmu da daidai suke ba za su iya ɗaukan abu daga ƙasa ba. Yanzu ka je ka gwada, ka ƙara takarda, duk 'yan yatsunka su yi kai ɗaya, ka aje abu a ƙasa ka gani za su iya ɗauka? Ba za su iya ɗauka ba. To amma idan wani ya yi ƙasa, wani kusa da wani, wani ya ɗanɗar wani, wani ya zame a kan wani, to sai su yi daidai. Haka rayuwar take, in an zo sai a tafi daidai. Yanzu misali faɗa, in wani ya ba daidai ba, wani ya masa faɗa don gyara, in dukkanmu ɗaya za a iya haka? Ka taɓa ganin sa'a yau sa'ansa faɗa? To me hikimar wane ya girmi wane? Saboda ya zama yana da kima a idansa, in ya ba daidai ba ya masa faɗa, ya masa nasiha, ya gyara masa. Inda dukkanmu ɗaya fa, yanzu ba zancen wane baba, wane wa, wane ƙani, duk ɗaya muka zo duniya kanmu ɗaya. To rayuwa za ta yi haka? Ba za ta yi da haka ba. To da haka Allah ya yi hikima, kuma ba wanda zai iya wannan tsari in ba shi ba, na bambanta mu ta fuskar rayuwa. Wani ya girme ka ya baka umarni, wani ka girme shi kai ma ka bashi umarni, wani sa'an ka ne ku tattauna ku fahimci juna. An gane ko? To da haka lokacin da kake ganin wani yana ƙasa da kai, sai kai amfani da kai kana sama da shi, bari ka musguna masa, bari ka cuce shi, to ai kai ma akwai wani saman ka, in yi maka irin haka zaka ji daɗi? To da haka lokacin da zaka ba wa talaka wani abu dan ya ci, ka tuna kai ma gobe zaka iya zama talaka. Irin abin da ka ba talaka a yau, in kai gobe ka talauce aka baka, zaka ji daɗi? Yasa Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Kada in za ku yi sadaka ko kyauta ku ɗauki bara gurbu ku bayar, kuma in an ba ku irin haka ba za ku ji daɗi ba. Da haka kai yadda kake so ai maka, kama tudinu tudanu. Wala yukallifuhu ma yaghlibuhu, kuma ba a so dan kana sama da mutum ka rinka ɗora masa aikin da ka san yafi ƙarfinsa. Saboda shi ɗan dako ne, sai ka ɗora masa buhu 5 wanda kai ko rabin buhu ba za ka iya ɗauka ba. In an yi magana, ai biyan sa albashi nake, ko biyan sa albashi kake? Biyan sa albashi shi ya baka hujjar ka kashe shi, kai amfani da buƙatuwarsa ka lahanta shi, wannan ba daidai ba ne ba. Kai ma gobe za ka iya zama ɗan dako. Ba wani wanda ya taka wani tudun mun tsira fa a rayuwa. Duk wani matsayi da kake ji Allah zai iya sauko ka ka dawo zero. Wallahi baka gagara ba, babu wanda ya wuce ya taka tudun mun tsira in dai a wannan rayuwar ce, sai wanda kaga ya mutu kawai. Shi yasa Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Suna ganin wai sun lamunta ba za mu iya canja lamura ba ne akan su? Ba wanda yake buga ƙirji ya ji cewa ya ci dubu sai ce to a sha'anin Allah sai taɓaɓɓe sai hasarare. Domin ko da yaushe Allah ya ga dama ya ikonsa akan ka zai. Yau kana kumfan baki kana cika baki dan ya baka damar ka yi tafiya ne, dan ya baka damar kai magana ne, in ya ga dama gobe sai ya zaunar da kai. Kuma wallahi in ya zaunar da kai ba wanda ya isa ya tashe ka, ba wanda ya isa ya tashe ka. Da karin magana Bahaushe ya ce wai hauka da naɗi mutuwa ta galima. Kana ta fankama, ɗan noti ƙarami Allah zai taɓa a jikinka yanzu na ka koma dalalar yawo. Yanzu ne ya kwance ma noti, kashinka ya rinka zuba babu excuse. Kawai kana tafiya sai dai aga kashi yana zuba, kana tafiya sai dai aga fitsari yana zuba, yawu ka jirkice ka waskace, bai ya fi komai sauƙi a wajen Allah. A baka ji mutum yana wai ko sama da ƙasa za ta haɗe. Sama da ƙasa za ta haɗe saboda bai san da wa yake magana ba. Duk da wani mai barkwanci ya ce duk wanda ka ji ya ce sama da ƙasa za ta haɗe, tsakiya bai da komai. Amma wallahi ƙarya ne mutum ya ce wai ko sama da ƙasa za ta haɗe. Wallahi baka san waye Allah ba. Allah ya fi ƙarfin ka gaya masa haka. Wa ma qadarullah haqqa qadari. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba ku girmama Allah irin girman da ya kamata a bashi ba. Akwai kalmomin da ba a gaya wa Allah su. Waye dan adam? Ka kalli a cikin duniyan nan wai waje nawa kai kwabarin ne?
Gaba ɗaya ina ka cike a duniya? Duk ji da girma da isar da kake fa baka kai ka taka ƙasa ta jima ka taka ta ba, balle ta lotse. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Duk tsiyarka in ka je gindin wani dutse sai kaga kamar kiyashi ne a gefen ka, baka ma kai wani kiyashin ba. Yanzu ka je ka jingina da dutsen Zuma Rock, dutsen Zuba, ka gani kai nawa kake. Kamar kiyashi ne ya zo ya tsaya a gefen ka ya rinka jin wani ya isa. To haka kake fa a gefen dutse. Amma kai ta cika baki kana ta kumfan baki, sai an yi kaza, ba za a yi kaza. Haba, ba a sannu, ba a sannu. Allah ya sa mu dace. Hadisi mai lamba ta 1077, hadisu Abi Dharrin anil Ma'ruri, hadisin Abu Zar ta hanyar Ma'rur ibn Suwaid. Ma'rur ibn Suwaid tabi'i ne, al-Asadi al-Kufi. An gane ko? Yayi karatu a wajen Abdullahi dan Mas'ud, yayi karatu a wajen Abu Zar al-Ghifari. An gane ko? Hafizu Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce ya rasu hijira tana da shekara 80 da yan kai, bai dai kai shekara 90 bayan hijira ba. An gane ko? To da ka Ma'rur ibn Suwaid al-Asadi al-Kufi kala ya ce laqitu Aba Dharr bir-Rabzati, na gamu da Abu Zar a wani waje da ake kira da suna Rabaza. Rabaza ƙauye ne a gabash, a daura da mahudar rana a Madina. An gane ko? Idan kana so ka kai ga ƙauyen daga Madina, mahudar rana zaka nufa, ba gabas ba. Kun san Madina gabas ɗinsu ba mahudar rana ba ce, su kudu suke da Makka, da haka su kudu suke kallo su yi sallah, rana kuma tana hudowa ta can. Mu mutanen Afirka ta yamma sa'a aka yi, inda ranar mu take hudowa kuma ta nan gabas take. In an ce gabas, inda Ka'aba take kenan, ba inda rana take hudowa ba. Mahudar rana daban, Ka'aba kuma daban, amma wani lokaci suna haɗuwa. Kamar mu an yi sa'a inda ranar mu take hudowa, in ta nan kuma Ka'aba take. Amma yanzu idan ka je Madina a masallacin Annabi zaka ga rana ta nan take hudowa, amma nan ake kallo ai sallah. To idan kana so ka je Rabaza daga Madina, ba gabas zaka kalla ba, mahudar rana zaka kalla. An gane ko? To da haka a nan ne shi Ma'aruru ya gamu da Abu Zar. Abu Zar ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja. Wa alaihi hullatun, kuma ya ga a jikin Abu Zar akwai cikakkun kaya, set iri ɗaya, shine hulla da Larabci, set ɗin kaya, riga da wando, ƙila da hula ko da rawani, set ɗin kaya shi ake cewa hulla. Daga nan Bahaushe ya ce hula, amma asali hulla cikakken set ɗin kaya. An gane ko? Shine abin da ake cewa da Turanci to match. Eh, ka sa kaya iri ɗaya. To shi Abu Zar yana yin irin wannan shigar. Ashe kaga kenan to match ba yanzu aka fara ba. Ka sa rigarka da hularka da wandonka, kila ma da takalminka, kila ma da agogonka, kila ma da tabaranka, kila ma har da motarka. Sahabbai suna yin wannan shigar. Manzo Allah ma yana yi a hadisai da yawa. Annabi yana sa kaya to match, set iri ɗaya. An gane ko? Dan kada wani ya raina ma hankali ya ce wannan ustazan har wani to match suke yi. To shugaban ustazai ne ya koyar. Kai ne daƙiƙi, kai ne daƙiƙi da baka sani ba. Ka san mutane ba inda idan su yake kaiwa sai kan ustazai. Kai in kai too much laifi ne, amma shi in yi too much ba laifi ba ne, saboda tsabar bakin ciki. To sai ku yi haƙuri. Ba yadda za ka haddace Qur'ani ba su haddace ba su baka ka zauna lafiya, sai sun yi taimaka tsurku. Su a wajen su halal ne, kai a wajen ka haram ne. Kai in ka hau mai kyau laifi ne, su su hau mai kyau ba laifi ba ne. Kai in ka samu kuɗi laifi ne. San duniya, malaman nan masu san duniya. To kai ma ba lahira kake so ba, ƙarya kake yi. Kai matsalar ka baka so duniya ba, baka so lahirar ba. Amma meye laifin? Ma ajmala ad-dina wa dunya idza ijtama'a. Me yafi daɗi Allah ya haɗa ma duniya ya haɗa maka addini? Goma da goma sai ɗan gata. Shi yasa ministan mu da ya wuce dole ya sha zafi, dole ya sha zafi ko? Na farko ga gari da jahilai, ga magauta, ga 'yan jari hujja, shi kuma ga ƙur'ani, ga turanci, ga larabci, ga sunna, ga ministanci.
Kaga dole a ta hasada. To kura kuma sai dai ta mutu da haushin kifi. Kura sai dai ta mutu da haushin kifi. To da dai Abu Zar yana sanye da cikakkun kaya iri guda, wa ala gulamihi hulla, kuma ga yaransa bawansa shi ma ya masa irin wannan kayan. Yadda yayi wa kansa haka ya masa, irin nasa irin nasa. Irin abin da zaka ga iyayenmu da suna yi. Mai gida sai ya kaya iri ɗaya diya wa ‘'ya'yansa, almajiran gidan ma a yi musu, kowa ma duk iri ɗaya. To wannan hadisin da shi iyayenmu suke koyi a wannan lokacin. In abinci ne a gidanku za a zuba muku da ku da almajiran gidan, ba a bambance wani ɗan gida ne wani ba ɗan gida ba ne, wani ɗan gida ne wani almajiri ne. Iyayenmu a da duk ba sa haka. Bal ma sai a fi bawa wanda ba ɗan gida ba kima da daraja. Dan me? Dan kada ɗan gida ya raina shi, dan kada su kuma a ɓata musu sadakarsu. Ban san adadin lokacin da babana ya sa almajiran gidanmu suka yi mun bulala ba, wallahi ba zan iya sani ba, ba zan iya iyakancewa ba. Wannan shi zai sa ka samu gogewa a rayuwa, shi zai sa ka san daraja da kimar mutane, saboda an koya maka. Amma idan ana nuna maka kai daban ne, yaran gida daban, almajiran gida daban, kai ɗan gida ne ka ci mai mai, su ka ci mai miya, su kuma a ba su mai mai. To in ba kai wasa ba, su ɗin da suke cin mai man wata rana su za su ci mai miyar, kai kuma mai cin mai miyar wata ran kai za ka dawo wajen su. Amma wancan karar da iyaye suke su girmama 'ya'yan mutane, to shi Allah yake gani, shi ma sai ya girmama nasu. To da ka Abu Zar al-Ghifari ya ce, Ma'rur ya ce, sai na ga Abu Zar da kaya, yaransa bawansa shi ma sanye da irin kayan. Fasa'altuhu an zalika, sai na tambaye shi ya aka yi aka haihu a ragaya, ya kuma na ga haka, ka sa kaya kuma a ce yaron ka bawanka shi ma irin kayan ya sa, wannan ai sai ya haifar da raini, ya za a yi haka? Faqala, sai Abu Zar ya ce, inni sababtu rajulan, ni mun yi cacar baki ne da wani mutum. Wani mutum a nan shine Bilalu. Wata rana Sayyidina Bilalu da Sayyidina Abu Zar al-Ghifari sai suka yi cacar baki, suka samu saɓani irin na ɗan adantaka, wanda wannan ya nuna maka duk girman mutum da duk darajarsa ba ta wuce ya samu saɓani da abokinsa ba. Sahabbai ijunansu sukan yi saɓani, sukan yi faɗa, wata rana sai annabi ya shiga ya raba. Da haka yau dan an samu manyan gari wane yana faɗa da wane ba sabon abu ba ne ba. Wanda suka fi su imani da girma da daraja cikin wannan al'umma sun yi haka. Bambancin kawai shine su sahabbai duk yadda zaka ga saɓani ijunansu ba saɓani ba ne akan abin duniya. Saɓani ne kawai irin na kuskuren fahimta ko kuma na ijtihadi, wannan yana ganin kaza shine daidai, wannan yana ganin kaza shine daidai. Amma ba saɓani ba ne na wane yana so ya saci kuɗin mutane, shi ma wane yana so ya sata, sai ai ta faɗa, ku na ƙasa ai ta haɗa kanku. Waɗannan su ɗauka su ne masu gaskiya, waɗancan marasa gaskiya ne. Ba wani Bahaushe ya ce wayan a ci ne an kori kare daga gindin ɗinya. Wani wanda zai zo yana zakalkalewa, ai barayi, ai kaza, kai me? Da za ka zo ka titsiye shi abin da ya samu, daga ina ya samu, a nan za ka gane. Dokin mai baki ne kawai ya fi gudu. To ba irin wannan faɗan sahabbai suke yi ba. Illa iyaka abin da wannan yake nuna mana, mutum duk yadda ya kai sunansa mutum. Kuma Bahaushe ya ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓa. Kamar yadda in ka shiga gidan annabta ne, kaga dai manzo Allah shi yafi kowa duniya da lahira, matansa su suka fi kowa duniya da lahira in dai mata ne. Amma ba hakan bai hana a samu faɗan miji da mata ba. Qur'ani ya hakaito mana saɓanin annabi da matansa bila adadin. Domin inda ba dan su sun saba ba an warware, da yau ni in na saba da matata ban san yadda za a warware ba, kai ma da haka, kai ma da haka. To Allah yakan buga misali ne da su dan mu na bayan mu ɗauka. Ina bata an gane. Karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ke wayewa da mutum kai kamar su. Ba abin da yake sa ka fahimci rayuwa sama da in ka sa rayuwar annabi da sahabbai a idanka. Amma wallahi matuƙar baka karanta hadisi ba, baka fahimci sunna ba, wallahi ba profesa ba, ko me zaka zama, wallahi ba ƙauye zaka ganka. Ba za ka fahimci rayuwa ba. Dolo kawai zaka rayu a duniya. Sai an yi wani abu ya buga ma ƙwaƙwalwa, alhalin abu ne mai sauƙi.
Irin wannan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba a zamanin Annabi, an yi solbin ɗinsa, amma kai baka sani ba. To da haka dai Abu Zarri yake cewa wata rana mun yi cacar baki, zagi in zaga, ku gane ba a shari'a ba, ba a shar ba, zagi. Wanda wannan matsalar in lokaci ya ba mu dama zan kyankyashe ta. Kalmar sababtu daga sabba ne ya subbu, an gane ko? Zagi. To sababtu ala wazani fa'altu, na gaya masa shi ma ya mayar min. Domin kullu ma ala wazani fa'ala yana nuna an yi shi ne daga bangarori guda biyu, an gane ko? To cewa na zage shi ya zage ni ba yana nufin na kunduma masa a shari'a ba. Su zagi ko abin da kalmar zagi take nufi shine me? Shine intiƙasi, faɗar wata kalma da za ta rage darajar mutum. Yanzu kowa ka ce wa mutum zagi ne, dolo ka ce wa mutum zagi ne. Shi yasa a hadisi kudusi cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Ubangiji subhanahu wataala ya ce yasubbu ibn Adam, dan adam yana zagi na, wa laysa lahu zalik, kuma bai kamata ya min haka ba. A hadisin sai Allah da kansa ya ce amma sabbuhu iyaya, zagin da dan adam yake mun, cewa da yake ba zan iya dawo da shi ba kamar yadda na halicce shi a karan farko, wannan zagi ne amma ba ashar ba ne. Haka akwai bambanci tsakanin me zagi da ashar. Sahabbai suna zagi amma ba sa me ashar. Mutanen kirki suna zagi amma ba sa me ashar. Shi ashar shine abin da yake kunshe da batsa, dan abu kaza kaza. Ba za ka taɓa jin wannan daga wajen mai mutunci ba ma a garin ku, ballantana a zamanin sahabbai. Amma iyaye suna cewa ɗansu wawa, shashasha, dolo, sauna, bugidaje. Wannan duk kalmar zagi ce a larabce. Asabbu huwa al-intiqas. Ka je ka nemi dukkan wani kamus na larabci, ka buga kalmar asabbu, ka ɗauki wayarka ta hannu, ka shiga Google, ka rubuta ma'anar sabbi, zaka ga an kawo maka dictionary na larabci daban-daban daban-daban da suke fassara me zagi. Wannan kalmar ita ce na faɗa, na ga wai hadda suka kare a gudun layya, wani ɗan shi'a da kinkime man rawani, wai na ce annabi yana zagi amma baya ashar. Wai wani ɗan jarida yake tambayarsa wai ƙarya ne. To ai tsayar da shi za ku ce to me zagi me ashar? Manzo Allah a hadisai ba ɗaya ba ba biyu ba ya ce wani dolo, bugidaje, sakilatka ummuka, wai haka, innaka imru'un fika jahiliya. Wannan shine intiqas, rage daraja. To wannan a larabci ana ce masa zagi, amma ba shine ashar ba. Ashar mutumin kirki ma baya yi, ballantana annabi. Ina fata an gane. Domin waɗansu saboda jahilcinsu, saboda ba su karanta ba, su sun ɗauka soyayya ita ce kawai a ce annabi baya yi ba tare da an karanta ba, ko da hujja ko ba hujja. Akwai wata rana da wani malami, ba zan taɓa mantawa ba, ba gayan akai ba, da kunne na na ji, an kawo wani littafi daga ƙasar Saudi Arabia ƙarami, sunan littafin Ar-Rasulu Yadhak. Littattafai ne guda biyu, Ar-Rasulu Yadhak da Ar-Rasulu Yabki. Annabi yana dariya, annabi yana kuka. Sai aka kawo duk hadisan da annabi yayi dariya, sai aka rubuta a cikin Ar-Rasulu Yadhak. Duk hadisan da annabi yayi kuka, sai aka kawo Ar-Rasulu Yabki. Amma wallahi ya daga littattafan yana tsine musu, wannan tsinannen littafi a ce annabi yana kuka. Saboda shi ya ɗauka duk kuka mummunan abu ke jawo shi, sai ya kai annabi can. Wannan dauɗar zuciyarka ce ta sa baka fahimci ina aka dosa ba. Annabi idan yanzu ba wai annabi ba, kawai kace wane yana kuka, ga mai hankali ba kukan ne mamaki ba, me ya ja kukan? Annabi yana dariya, ga mai hankali ba dariyar ba, me ya ja dariyar? Kuma Qur'ani ma ya tabbatar da annabawa suna dariya. Annabi Sulaiman Allah ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Annabawa duka suna kuka in an karanta musu Qur'ani. Allah da ya faro tun daga wazkur fil kitabi Ibrahim, ya tike da wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya.
Wannan shine abin da ya kamata. Da haka kai ɗan Shi'a, daman kai ba a san ku da karatu ba, da karatun jarida ne. Ka bani mamaki da ka shiga matsalar. Shi kuma ɗan jarida shigo shigo ba zurfi ya maka. Da ya ga ƙaton rawaninka sai ya ɗauka na ilimi ne, bai san na gambara ba ne. Ka san ba a bambance rawani na ilimi da na gambara sai an yi magana. Larabawa suka ce izashtabakat dumu'in fi dima'in ko dima'in fi dumu'in tabayyana man baka min man tabaka. Idan hawaye ya cakuɗa da jini, a nan ake gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. Idan rawanin gambara ya haɗu da rawanin malinta, to a nan ake ganewa. Kuma kai ɗan jarida ina tausaya maka, ka gane ba girman rawani ba ne ilimi. Za ka samu mutum ba alaƙarsa da rawani amma malami ne, duk duniya ta yadda. Yanzu ka ɗauki Ahmad Deedat akan abin da ya shafi comparative religion, ba malami ba ne? Ka taɓa ganinsa da rawani? Ka ɗauki Zakir Naik, duk duniya akan ilimin comparative religion, ba malami ba ne? Ka taɓa ganinsa da rawani? Amma kawai saboda kaga wani ɗan gambara da rawani da wata kirɓeɓiyar riga, baka san cewa rigar da tafi kowa ta aiki ta 'yan gambara ba ce? Sun fi kowa sa babbar riga mai aiki. Wallahi ni ka bani mamaki kuma ka kunyata ni. Dan dai ka in ce Allah ya isa ne, wai ka ce zaka in yi magana wannan wai ya tanka. Ai ƙarya ne, annabi ƙarya yi wa annabi, annabi bai yi zagi ba. Asali kaga dai da Hausa ya magana ko? Amma a Hausan kawai ka tsiye shi ka ce to da Allah fasara mun me ya zagi da Hausa, wallahi ba zai iya ba. Ba wai mu je da Larabcin ba, da Hausa ya bambance maka zagi da ashar ba zai iya ba. Ballantana a shigo hadisi, ballantana a shiga Larabci, shiriri ta ce kawai da shirme. To da haka a nan sahabi Abu Zar al-Ghifari, wanda har a wajen 'yan Shi'a cikin sahabban da suke ce sun yadda da su akwai Abu Zarri. Amma Abu Zarri yake faɗa ya ce sababtu rajulan, mun yi zagi in zaga ne da wani mutum, Sayyidina Bilalu ne mutumin, a nan ba a ambace shi ba. Yace fa ayyartuhu bi ummihi, sai na ci mutuncinsa da babarsa. Na ce masa yabna sauda a ya kai ɗan baƙan mace. Shine cin mutuncin da ya masa, ruwayoyi sun nuna. Cacan baki suka yi da Bilal, wani saɓani ya shiga tsakaninsu, cikin maganganun da ya gaya wa Bilal na ɓatanci sai ya ce masa ya ɗan baƙan mace. Faƙala liyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, to shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya Aba Zar, ya kai Abu Zar, a ayyartahu bi ummihi, yanzu ka ci mutuncinsa da mahaifiyarsa, ka aibata shi da mahaifiyarsa? Ashe kenan aibata mutum da mahaifiyarsa jahiliya ce, jahilci ne, kamar yadda manzo Allah zai yi hukunci. Shin da Abu Zarri ya ce wa Bilalu dan bakar mace ƙarya yi? Gaskiya ne, amma ya faɗa ne da niyyar me? Cin fuska da ƙasƙantarwa. Ba wai ɗan baka ba, ko ɗan farai ya ce mata, ya ce masa, in dai da niyyar cin fuska ne ya zama me? Ya zama zagi da ƙasƙantarwa. A nan ne nake tunawa da wani kuturu mai fasaha, lokacin ina yaro ina zuwa kasuwar Singa. Shi kuturin in ya zo neman bara sai a ce masa ɗan kuturu, da ka ce masa ɗan kuturu zai ce a'a ni ne kuturu, babana ba kuturu ba ne. Kaga hikima da fasaha. Saboda shi kuturta ya ce ba gadatta ya ba, Allah ne ya jarabce shi da ita, da haka shi ba babansa ne kuturu ba, da haka sai dai ka ce masa kuturu, kar ka ce ɗan kuturu. Dan da ka ce ɗan kuturu to yanzu ka tashi daga kansa ka koma kanwa babansa. Da wata rana muna gidan gwamnati lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin kawo maguzawan nan da ake yi ana musuluntar da su. Muna zaune sai aka kawo wani bamaguje, aka tambaye shi ya sunanka, ya ce ɗan akuya. Wallahi wani jami'in gwamnati, ni hankali na ma bai kai abin ba, ya taba ni ya ce ashi ashi ashi. Nace ya aka yi ranka ya daɗe? Ya ce malam baka ji abin da ya ce ba. Nace me ya ce? Ya ce cai wai ɗan akuya. Nace subhanallah. Ya ce ai da ma tsayawa a akuyar. Da ka ce ɗan akuya gwanda ka ce akuya, saboda shi Bahaushe ɗan akuya ƙarshen rashin mutunci kenan. Da haka gwanda ka ce akuya ne kai, da ka ce kai ɗan akuya ne, Allah ya kiyaye. Da haka dai Abu Dharr al-Ghifari ya ce wa Bilalu ya ibn Sauda, ya ɗan bakan mace. Manzo Allah ya ce yanzu kai ne kai haka? Ka gaya masa bakar magana ta hanyar sukan mahaifiyarsa? Abu Dharr ya ce ƙwarai ya ma'aikin Allah, na san na yi haka. To sai manzo Allah ya ce innaka imru'un fika jahiliya, lalle kai kana da ɗabi'ar maguzanci har yanzu. To wannan yabo ne ko kaskantarwa? To kaga zagi ne, intiqas. Duk abin da zai nuna mutum ƙasa yake Wannan shi ake kira da suna zagi, ba tare da ka haɗa da wata kalma da take nuna batsa ba. In ka haɗa da kalmar batsa to shine ashar. To shi kuma ashar mutanen ƙwarai ba sa yi, ballantana annabawa. To shine sai manzo Allah ya ce ikhwanukum khawalukum, ku sani ƴan uwanku mataimakanku ne. Idan almajiri ne yake zaune a gidanka, ɗan uwanka ne kuma mataimakinka ne, domin akwai ayyukan da ko za ka iya wani lokaci dan isa sai ka ce shi yayi. Kaga Allah ne ya mai da shi haka dan ya taimake ka, ba dan baya son sa ba. Sharar gidanka, kai ka ci abin da ka ci ya zama shara da datti da kai da iyalanka, amma Allah ya mai da wasu ba su kai ku ba dan su su zo su fitan muku da sharar. Wannan ba taimako ba ne? Taimako ne. Idan Allah ya yi mu duk daidai da daidai, yanzu ba wanda zai kwashe wa kowa shara, sai dai kowa ya kashe kayansa, har sarki har gwamna. In Allah ya yi mu daidai da daidai, kowa mawadaci ne, wa zai maka wanki? Har sarki har gwamna su za su yi kansu wanki. In Allah ya yi mu daidai da daidai, kwasar kashi wa zai kwashe maka kashinka in gidanka ya cika, in kashinka ya cika, masanka ya cika, sai dai ka kwashe kayanka. To yanzu a ce gari irin Kano, gwamnan Kano yana kwashe kashi? Ina girma? Gari irin Kano a ce sarkin Kano zai wanke rigarsa da kansa? Ina girma? To wannan ita ce hikimar Allah dan ya tabbatar da mulki. Domin duk mai mulkin da ya zama yana ayyukan kasawa, to ba mai mulki ba ne ba. Kai sarki ba wai maganar ya wanke rigarsa ba, ƙofar motar da sarki zai shiga in shi zai buɗe, sarauta ta lalace. Ƙofar motar da gwamna zai shiga in shi zai buɗe wa kansa, mulki ya lalace. Wannan shine hikimar Allah, kuma mulki ba ƙarya ba ne. Ubangiji ya ba wasu mulki a cikinmu, ya ba su kwarjini, ya ba su haiba, don mu gano nasa mulkin. In ɗan adam ɗan uwanka yau dan ya zama gwamna ya zama kaza, in ɗan adam ɗan uwanka yau dan ya zama sarki ya zama kaza, to ina ga Ubangijin talikai. Ga mai hankali yana gano girman Allah idan ya ga girman sarkin garinsu. Ga mai hankali yana gano wadatar Allah in aka ce ga wani hamshakin attajiri a garinku, tun shekara kaza kuɗinsa suka wuce kaza, to ina ga Allahn da ya bashi. In an ce maka ga jami'an tsaro, ga irin intelligence da suke da shi, ƙwaƙwalwa da iya gano laifi, to ina ga ubangijin da ya halicci mutane wanda yake ganin zukata, shi kuma ya kake tsammanin sa? Shi yasa yi wa kansa da kansa kirari ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Mu muka halicci dan adam kuma duk abin da ransa ta sosa masa mun sani. Ba wai sai ka fito ka faɗa ba, kawai kai azumin cewa abu kaza ne, Allah ya san kai. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. To da ka duk mai hankali yana kallon ayoyin Allah sai su daɗa nuna masa girman Allah. To da ka manzo Allah ya ce ikhwanukum, ƴan uwanku, khawalukum, mataimakanku ne. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ya sanya su ne a ƙarƙashin hannunku, ƙarƙashin ikonku, ba wai dan baya son su ba, ba wai dan kun fi su ba, dan haka ya ga damar ya tsara rayuwar, dan ku ji daɗin junanku. Faman kana akhuhu tahta yadihi, duk wanda wani ɗan uwansa yake ƙarƙashin ikonsa, sawa'an da sunan almajiri, sawa'an da sunan yaron kasuwa, sawa'an da sunan odili, sawa'an da sunan dogari, ko ma da wani suna ne Allah ya ɗauki wani ɗan adam ɗan uwanka ya mai da shi ƙasanka, to manzo Allah ya ce falyut'imhu mimma ya'kul, ka rinka bashi irin abin da kake ci shi ma ya ci. Wannan zai baka zaman lafiya, zai sa ƙauna tsakaninka da shi, zai kare maka mummunar ƙaddara a rayuwa. Amma ka lura da kyau, duk mutumin da yake shugaba na wasu mutane sai yake gallaza musu, to wallahi shi ma sai ya gamu da mai gallaza masa a gaba. In ba a yi wasa ba, a cikin waɗannan wanda yake gallazawa, wata rana wani zai zo ya mulke shi, ya zama shine shugabansa. Kamar yadda Allah ya wa banu Isra'ilawa alƙawari lokacin da Fir'auna yake gasa su, Annabi Musa ya ce bayan sun zo sun kawo masa kuka, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce Musa, mutumin nan ya daɗe yana cutar mu, tun ba a haife ka ba yake gasa mana aya a hannu, har ka zo ka zama abin da ka zama bayan an haife ka, bai ji kunya ka ya ɗaga mana kafa ba. Me Annabi Musa ya ce musu? Qala asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu. Yace ku yi haƙuri, saura kiris.
Kaga wannan shine abin da ya kamata duk mai hankali ya lura da shi. Da yawan iyayen gida na kasuwa da suka cutar da yaransu na kasuwa, ƙarshe su suka zo suka talauci, yaran na kasuwa suka zo su ne masu kuɗin. Da yawan oga a ofis da ya ta gasawa na ƙasa da shi aya a hannu yana cutar da su, a ƙarshe suka zo suka karɓi ofis ɗin, suka zama su ne iyayen gidansa. To ka kiyaye haka, ka kiyaye juyawar rayuwa. Amma idan ka mutunta duk wanda yake ƙarƙashin ka, baka cuce shi ba, baka zalunce shi ba, ba ka da haufi ranar da ya zama koma waye, kai ma ba zai cuce ka ba. A ranar ne ma zaka ga girma, zaka ga karamci, zaka ga mutunci. An bani labarin wani profesa a jami'a da yake wahalar da ɗalibansa, yake zalunta su, yake kada su jarabawa. Aka yi sa'a ɗaya daga cikinsu ya fita da ƙyar. A ƙarshe ya zama babban ma'aikaci a Civil Service Commission, a Federal Civil Service Commission. Wata rana shi professor ya tafi za a bashi ko wata kwangila ce ko wani aiki ne za a ɗauke shi, aka ce sai ya je an yi masa interview a wannan ofisin. Yana zuwa interview shi ya manta, domin Bahaushe ya ce in ma ya manta uwar ɗa ba ta manta. Amma shi yaron yana ganinsa ya kalle shi, ya kalle shi ya dum. Profesan bai gane ba, ya ce malam baka gane ni ba? Ya ce waye kai? Sai da ya ɗauko masa tarihi, ni ne ɗin nan da ka kada ni jarabawa, na sake ka sake kada ni, ka sake kada ni. Sai kunya ta kama shi, sai ya ɗauki takardarsa ya kyakketa ya watsa masa. Ya ce wallahi in dai ina ofis ɗin nan kai da wannan aikin haramun za ka taɓa samunsa ba. Kuma ya zo yana ba da labari. Kwanan nan bai fi wata ɗaya ba na je Abuja ake bani labarin shi ma wani yaro, shi kuma almajiri ne a gidan wani mutumin, ya riƙe shi riƙo na amana, ya mutunta shi, ya girmama shi. Irin almajiran da za su zo gidanka su ci arziki baka ma sani ba, mutumin Allah ya zo ya ɗaga shi ya karatu ya zama babba a Abuja. To shi saboda daɗewar da aka yi rayuwa ta yi nisa shekarun da yawa, sai yake tsammanin ma wannan mutumin ko ya mutu. Wani lokaci sai ya yi tunanin ya neme shi, Allah dai bai yi ba. Ya ce wata rana kawai sai wani abokinsa yake ce masa, da Allah ina da wani ɗan uwa mutumin kirki ne, ya hidimta wa al'umma, amma yanzu girma ya cin masa, ga 'ya'yansa yara ƙanana, dan Allah ko zaka taimaka a samu musu aiki. Yana ta masa magana, yana ta masa magana. Ran nan sai aka yi sa'a shi mutumin ya je Abuja da yaron nasa. Kawai shi wannan sai ce zo mu je wajen ogana ku gaisa, kila ma shine kaza kaza kaza, shi nake nema wa wani aiki a wajen. Da suka je ya gan shi, shi mutumin bai gane shi ba. Sai ce a Alhaji wane, ashe kana nan? Sai ce ina nan. Ina su wance? Ya rinka tambayan matansa. Ya ce duk suna nan. Ya ce to ai ni ne wane kaza kaza almajirin gidanku, na yi ta ƙoƙarin in zo in ziyarce ku, sai wata zuciya ta rinka ce min kila ma ka mutu. Sai ce to ai wane da kake gani wanda ake nema wa aikin ɗan wancan ce, matar gidan ita take bashi abinci. A wannan lokacin take ce masa an ɗauke shi aiki da babban matsayi, gashi an bashi. Ya ce yanzu me kake? Ce bana komai, na yi ritaya. Take ya bashi mota sabuwa fil, ya kawo kuɗi masu nauyi ya bashi, ya ce a je a juya, ya kawo kuɗi ya ce a bawa matar, ya ce kafin kuma in zo. To kaga alheri kenan baya faɗuwa ƙasa banza. Amma da yawan mutane idan Allah ya musu wata ni'ima ta duniya, in sun samu wata dama sai su rinka ganin kawai su sun riga sun hau tudun mun tsira, duk wanda bai zo kuma ba ya zama banza. A'a, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. In yau kana ganin mutane talaka ne ba su isa ba, kai ma da talaka ne baka isa ba, kai ma da dan talakawa ne baka isa ba, kai ma da ba akan kujerar kake ba baka isa ba. Kuma dole ka rubuta ka aje, wallahi akwai ranar da sai ka tashi ka batta, ko da daɗi ko da tsiya. Wannan ita ce rayuwar duniya. Allah ya sa mu dace. To da haka shi yasa manzo Allah ya ba mu wannan ka'ida, in muka yi amfani da ita a rayuwa to za mu zauna lafiya. Duk lokacin da ka samu dama akan wani, kar ka zalunce shi, kar ka cuce shi, kyautata masa in zaka iya. In ba zaka iya kyautata masa ba to ƙyale shi, amma kar ka zalunce shi, domin wannan zai maka sauƙin in duniyar ta juya kai ma ka samu hisabi mai sauƙi. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda yake da wani dan uwansa mutum a ƙarƙashin ikonsa to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya tufatar da shi daga abin da yake sawa. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, kuma kar ku rinka dora musu aikin da kuka san yafi ƙarfin su. Fa in kallabtumuhum, in ku hakkun dora musu, fa ainuhum, to ku rinka taya su. An gane ko? To wannan ita ce ka'idar rayuwa. To wannan shine dalilin da yasa Abu Zarri in dai zai yi kayan sawa na isa to irinsa yake wa yaransa. In aka ce yara fa ba ƴaƴa ba, na san kuna fahimtar Hausa.
Akwai bambanci tsakanin yaro na da ɗana. Ɗanka wanda ka haifa, yaronka kuma fa wanda arziki ya haɗa ku, ba dangin iya ba na baba, ko yaronka na kasuwa, ko yaronka na ofis, ko kaza ko kaza. To nan magana ake akan yaro ba ɗa ba, yaransa. To da haka ko kai ma yanzu ya kamata abincin da ka ci a gidanka ya zama irinsa ake ba almajiran gidan, ba sai ya riɓe ba. Tufafi in za ka canja ba sai sun yi daga-daga sun lalace ba, ka ɗauka ka ba su. Gaba kai ma baka sani ba, dan yau kana ganin kana da su da yawa, ba tabbata za su yi ba, ba tabbata za su yi ba. Dole ne abin duniya ko ka bashi ko ya baka, sai an yi ɗaya, ko ku tafi tare. Ɗayan ukun nan ka rubuta ka ajiye a duniya, ko ku tafi tare da arzikinka, ko ka riga shi tafiya ka bar wa magada, ko ya riga ka tafiya ka talauce sannan ka bi shi a baya. Wannan ka'ida ce. Ƙaruna da Allah zai talauta shi gaba ɗaya, da shi da kuɗinsa aka tafi da su. Fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda, da shi da kuɗinsa muka tafi da su, bai bar komai wani ya gada ba. To haka waɗansu zaka ga da dukiyarsu suke tafiya, ba sa bar wa magada komai. Wani kuma dukiyar ta riga shi tafiya, sai ya talauce ya tsiyace, na abinci ma ya gagare shi sannan zai mutu. Wani kuma sai ya mutu ya bar kuɗin da yawa, magada sai su gada. To mu bi duniya a sannu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Aiman, babul ma'asi min amri al-jahiliyya. To lokaci ya riga ya ja, kuma duk yadda na ja ba za mu iya kai ƙarshen babin ba, za haka za mu haƙura mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu.